Jama'a, assalamu alaikum. Yau muna darasi na biyu. Kamar da kuka sani, yanzu kowa yana da buƙatar lambobinsa akan email address ɗinsa, ko in ce Gmail. Za ta iya yiwuwa ka taɓa rasa lambar ka, ko in ce ka taɓa rasa layinka, ka yi swapping ne, ka san kuma ba za a dawo maka da lambobinka ba. To, ga hanya mafi sauƙi yadda idan lambobinka suna kan layinka za ka yi mai da su kan Gmail account ɗinka. Ku biyo ni. Abu na farko da za ka fara yi, sai ka shiga cikin contact ɗinka. Idan ka shiga cikin contact ɗinka, wani contact ɗin yana nuna dot dot guda uku a sama, wani kuma a ƙasa yake nuna. To, wannan ya nuna dot dot guda uku a ƙasa, sai ka danna shi. Idan ka shiga shi, wani zai nuna ma settings, zai nuna maka settings. Za ka shiga settings ne. A cikin settings za ka duba, za ga export and import. To, wannan shi ba sai ka shiga settings ba. Kana shiga dot dot ɗin nan, zai nuna ma import and export, sai ka danna. Kana danna import and export, sai ka duba ka gani from import from SIM 1 kake so ka import from SIM 1, ko kuma kana so ka import ɗinsu ne from SIM 2. Sai ka shiga import from SIM 1, sai ka shiga. Kana shiga import from SIM 1, zai nuna maka lambobinka gaba ɗaya na kan SIM 1. Haka za idan SIM 2 ne, zai nuna maka lambobinka gaba ɗaya na kan SIM 2. Sai ka danna import from SIM 1. Idan ya buɗe, gashi nan lambobi, muna lambobi 240 akan SIM 1. Abinda za mu yi, za mu iya marking ɗinsu one by one, mu zaɓi wanne muke so mu ɗora a kai. Idan ɗaya bayan ɗaya muke so mu ɗora, idan kuma gaba ɗaya za mu yi, select all. Za mu select all. Kana danna select all ko ka deselect, to kana dama sai ka danna import. Kana danna import, gashi nan, sai mu zaɓi wani email muke so mu ɗora. Ni ina da email da yawa a kai. Akan na farko ne, ko kuma akan phone muke so mu ɗora shi, ko akan wannan email ɗin na farko muke so mu ɗora shi. To, ni ga email ɗin da nake so in ɗora shi na akai, wannan Alijibo. Za mu ɗora shi akan wannan email ɗin. Sai ka danna email ɗin da kake so ka zaɓa, ka ɗora wannan lambobin naka akai. Gashi nan mun zaɓa, sun fara tafiya ɗaya bayan ɗaya. Haka za mu yi importing ɗinsu. Wannan shine hanya mafi sauƙi da idan kana so ka importing ɗin lambobinka ko ka kwashe lambobinka daga kan SIM 1 zuwa kan SIM 2, haka za ka yi. To, idan ya gama, zai nuna maka lambobinka ya zama guda biyu kowanne daga ciki. Abin da nake so gane, import ya zama kamar copy kenan. Za ka ga lambobinka akan SIM still suna kan SIM, sannan kuma still suna kan Gmail account ɗinka. Wannan shine hanya mafi sauƙi da za mu yi importing ɗin lambobi, kuma ce mu copy ɗin lambobi ko mu mayar da lambobi daga kan SIM card ɗinmu zuwa kan Gmail account ɗinmu. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, sannan ka like, domin ka sake samun wani sabon bidiyo idan mun sake ɗorawa. Mun gode.